لم يدري خير الخلق في خلقه والخلق
سوى إله
الهادي
من ملك أو مرسل.
فشأنه شأن عظيم
ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب
للحبيب في العرف غير. أهلا بشهر المولد ونائب المهتدي،
أصل الوصول
لسيدي حبيبنا
المبجل.
أيا ربي يا من جنده الدهر غالب، ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan wuri mai matuƙan albarka da wannan majalisi wanda mun haɗu a nan ba don komai ba sai don murna da farin ciki da samuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma maraba da shigowar wannan wata mai albarka, wannan wata mai falala, wato watan da ta zo mana da fiyayyen halitta, watan da ta zo mana da annabin da aka yi duniya da lahira dan shi, ta zo mana da annabin da aka yi sammai da ƙasai dan shi, ta zo mana da annabin da aka yi wuta don maƙiyansa, aljanna don masoyansa, ta zo mana da watan da annabin da yake igiyan da in ka riƙo da shi baya tsinkewa, bangon da in ka jingina da shi baya wucewa, gadon da idan kana kan shi baya karewa, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan wata ita ce watan da ta zo mana da annabin da ranan tsanantan tsanani, ranan tsoro, idan kowa na razana, ranar tashin alƙiyama wurin shi ake zuwa neman ceto, wato ranar da kowane annabi ke yankan hanzari. Domin a ranar tashin alƙiyama idan tsanani ya kai tsanani, za a yi shawaran a je wurin Annabi Adamu Abul Bashar. A je ana neman taimako wurin Annabi Adamu, amma Annabi Adamu ya ce ina, ba zai iya tunkarin Allah ba. Domin shin mun tuna abin da Allah subhanahu wa ta'ala faɗa? Ya ce, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Allah ya ce kar in kusanta, amma na je na ci. To dan haka ba zan iya tunkarin Allah ba. Wato ma in tuna mishi da laifin da na masa. Ce a'a. Za a je wurin Annabi Nuhu ana neman taimako. Annabi Nuhu ya ce ba zan iya tunkarin Allah ba. Shin mun manta shi ne wanda ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara? Allah ya halakar da duniyar gabaki ɗaya ta zama ba kowa. To wa'annan mutanen kuma sai ya je wurin Allah ya ce Allah ka ceto wannan mutanen wanda ya bi wannan mummunan addu'a. Ya ce a ba zai iya ba. Za a je wurin wanda ake ce ma Khalilullah, wato Annabi Ibrahim. Ana neman taimako, Annabi Ibrahim ya ce ina, ba da ni ba. Kun manta cewa ni ne wanda na yi ƙarya?
Na ce fas'al kabiru, na ce qala bal fa'alahu kabiru hadha fas'aluhum in kanu yantiqu. Ne ƙarya ko ba haka ba ne? Ya ce ba zan iya tunkaran Allah ba. Za a ce a je wurin kalamu wa a je wurin kalimullah, Annabi Musa mai magana da Allah. Ga ranar shi nan ta yi, amma zai ce ina. Shi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa ya kisa. Allah subhanahu wata'ala ya ce fastaghathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi fa wakazahu Musa faqada alayhi. Ni da ina dukan mutum da kashe shi, kuma in tunkari Allah ga wannan zunubin namu na, a ba zan iya tunkarin Allah ba. Za a je wurin Annabi Isa wanda yake wa ruhun minhu ne, ana neman taimako, zai ce ina. Shi da mutanen shi ke ce mishi Allah, shi da Allah ya ce ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqul ma laysa li bihaq. Annabi Isa zai ce ina, ba zan iya tunkaran Allah ba, mutane na sun ce ni ne Allah ko ni ne ɗan Allah. Yanzu idan na tunkari Allah me nake tabbatarwa? Kaga ma kenan ina tabbatar da cewa ni ɗan Allah ne. Kaga ma kenan ma wa ya ga ɗan Allah ya je gun uban shi yana neman taimako, ya ce a'a ba ni ba, amma zan faɗa muku wanda idan kuka je wurin shi magana ta ƙare. In kun je wurin shi kun gama komai, to ku je wurin wanda yake Habibullah, wanda yake Khalilullah, wanda yake shafi'un mushaffa'un, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Sheikh Badr bin Sidin yake cewa tahni ato rabi'i bi midhati shafi'i bil mantiqi al-badi'i abgi biha mu'ammali ahlan bishar sayyidi li ahmari wa aswadi قد هذا سابق السدد يوم اعتذار الرسل تاني أتو ربيعي بمدحة شافعي بالمنطق البديع أبكي بها
مؤملي
وقد كفاها كلها أباءها وكلها بقوله أنا لها، بقوله أنا لها، بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل. Malam Zaddu bin Sidin ya faɗa mana, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlan bisharu sayyidi li ahmarin wa aswadi, wato lale marhaban da watan shugaba na fararen fata, ko in ce na jajayen fata da kuma baƙaƙen fata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manhaza wanda ya tarar da sabqa sudadi, wato rigayen shugabanci, yau ma'atizaru rusuli, ranan yankan hanzarin manzanni. Kowane annabi zai yanka hanzari a ranar tashin alƙiyama mun daji. Malam sai ce to karkafa ha kullaha, haƙiƙa ya ishe ta gabaki ɗaya, a aba'aha nauyace nauyacenta, wa kullaha da ma dukkanin nauyace nauyacenta. Me ya ishe wannan nauyace nauyacen? Malam ya ce bi ƙaulihi ana laha, wato faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana laha, cewa wannan ranan tawa ce, inda shidadul wajali, yayin tsanantan tsoro. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranan tashin alkiyama ranan nan tashi ce. Kowane annabi yana cewa a'a, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu ana laha, shi manzon Allah yana cewa tashi ce. To ga suna.
Allah
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wannan ranar tawa ce, amma sauran annabawa suna cewa a'a, wannan ba tasu bace. To don haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen dukkanin halittun da Allah subhanahu wataala ya halitta a duniya. Kuma wannan wata, watan Rabi'ul Awwal, wannan rana na 12 ga watan Rabi'ul Awwal, rana ne kuma wata ne na farin ciki. Ya kamata a ce kowa a cikin mai murna farin ciki, domin dukkanin wanda kaga baya murna, baya farin ciki da shigowar wannan watan, to dan uwan shi ne. Domin da Allah subhanahu wata'ala aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wani halitta yayi murna, yayi farin ciki, illa shedan shine kadai bai ji daɗi ba. Kuma saboda kasancewa bai da rabo a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasa yayi kururuwa, saboda bai ji daɗin wannan al'amarin ba. Don haka duk wanda bai ji daɗin shigowar wannan wata ba da zuwan wannan rana, to ya sani shi ɗan uwan shi ɗan. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkanin sauran annabawa ya fifici kowa, domin kowane annabi idan mun lura Allah me yake ta mana alƙur'ani: wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabi wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum la tu'minuna bihi wa la tansurunna. Qala a'aqartum wa akhadhtum ala zalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Waye kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine wanda Allah subhanahu wata'ala dukkanin annabawa sai da Allah kafin ya aiko su ya ce to Allah ya ɗauki alƙawari da annabawa cewa yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ba ku annabta, ya ba ku littattafan ku, kuna zamanin kasancewar ku annabawa, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Wato shin za ku iya ajiye naku annabtan ku koma cikin al'umman shi? Me annabawa suka ce mu Allah? Suka ce Allah mun yadda mun furta. Suka mu Allah alƙawari. Wannan na nuna maka falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan fa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke mu duba nasuba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fifita shi akan nasuban kowane irin halitta. Mu duba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fifita al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowane al'umma. Domin mu ne al'umman da Annabi Musa ya gan ya so ya zama cikin mu. Allah subhanahu wata'ala ya fifita iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da dukkanin wani iyalan gida. To saboda haka komai wanda ke da alaƙa da janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai matuƙar girma. Idan muka duba siffa ko halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɓangaren kyau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifici kowa idan ana maganar kyau. Saboda an rawaito daga Anas bin Malik ya faɗa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama laysa bi tawilil ba'in wala bil qasir wala bil abyadil amha. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zamo al-atwalul ba'in. Idan aka ce al-atwalul ba'in, wato mutumin da ke da tsawo wanda ba shi da kyau, wato mutum ya zama dogo ba nan ba, a'a. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dogo ne kuma ga jiki kuma ga haiba ga kurjini. Sai sa idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo wuri, sai ka ga kawai idan ka na kan shi ne, ba kan kowa yake ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kyan shi shine wanda za ka ga kaman gudan ranan ma tana gudana ne a fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai a ɓangaren kyau ne babu wanda ya kai shi. No one can compete Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in terms of beauty, because he is the most beautiful person on the earth. Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam He's the one that saved people from darkness and guided them to the right path. His teachings continued. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his legacy was, or to say his legacy is timeless. And his teachings, it guide all of the generations. This is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So in terms of prophets, don't talk about Prophet Yusuf or Prophet Nuh. No one can compete him. That's why Hassan bin Sabit once says, وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرِّئًا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. That Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a person beautiful than you, my eyes never see that. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ. A good person like you, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no any mother that bear that son. خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. You are born pure from any diseases, as if you were indeed created as you wish. That Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in terms of your beauty, it is as if you are created the way you wish Allah subhanahu wa ta'ala to create you. To idan ana maganar kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifici kowa. And in terms of worshiping Allah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is better than anyone. Imam Busiri once says, مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ظلمت سنة من أحيا السلام إلى أن اشتكت قدماه الدر من ورمي وشد من سقب أعشاؤه ودوت تحت الحجارة كشحا مترف العدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Imam Al-Busiri yana mana explanation yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake rayar da daren shi yana bautan Allah subhanahu wa ta'ala. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama in living his night, that night by praying till when his feet complain of painful swelling. Sai sanda kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai tsara saboda tsananin zafin swelling, wato kumbura. Kafan shi ya kumbura, ya kumbura, ya zafi, ya zafi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a jikin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun faɗi dan shi aka duniya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai saba saba mu Allah da daɗe ba. Da kai ne aka ce an yi duniya dan kai, to kila zunubi sai yanda ka ga damar yi. To amma Allah ya duniya dan shi, aka yi lahiran dan shi, amma koyaushe yana cikin istighfari, duk da bai taɓa komai ba, duk da ko da yayi Allah ya ce ma liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ko da kai to amma baka yi ba. To idan ana magana akan ma mu'jiza ne, to manzo Allah ya bibici kowane annabi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda akwai lokacin da ana sallah, wasu sahabban idan manzo Allah ya ruku'u, tun kafin ya taso za su taso, tun kafin ya miƙe za su miƙe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu nasiha, ya ce kada ɗaya a cikin ku ya dinga riga ni ruku'u, ko ya dinga riga ni sujjada, ko ya dinga riga ni miƙewa.
To abun mamakin shine a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da haka. Yana sallah ne amma Allah na nuna mishi dukkanin abin da suke a baya. Manzon Allah ya ce musu ina gani ta bayana kamar yadda nake gani tsakanin sasanni na auka maka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gani ta gaba kuma yana gani ta baya. Wani annabi Allah ya ba wannan mu'jiza? Manzon Allah ne aka yanka akuya ba tare da izinin masu shi ba, amma akuyan ta manzon Allah bayani. An sauƙi manzon Allah amma da naman da ba nasu ba. Manzon Allah yana zuwa zai ci koyi sai ya dakata. Suna mamaki to ya haka, ko dai manzon Allah ya gano su ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yankin naman na faɗa mun cewa an yanka shi ne ba da izinin ahalinsa ba. Manzon Allah ya ce musu inna hadha shata zubiha bi ghairi izni ahlihi. Wannan akuyan an yanka shi ba tare da izinin ma'abotan shi ba, dan haka ba zai ci shi ba. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ba gaban shi ba, amma abin da kanshi yake faɗa mishi. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana magana a mu'jiza ne ya fi kowa. Idan ana magana akan al'umman shi ne su kansu sun fifita kowa. Wai me yasa Allah subhanahu wata'ala ya fifita ɗan adam ne akan sura? To idan muka duba Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya halitta halittun ruwa an yi su 6,000, su kuma na tudu nawa? 5,000. Ina fatan na daidai, in ya kuskure mu afuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ina zai zo? A tudu. Sai Allah ya fifita halittun tudu. A tudun nan akwai masu tashi, akwai dabbobi, akwai mutane. Sai Allah ya fifita mutane akan dukkan dabbobin da ke tudu. To da Allah ya fifita mutane, manzon Allah namiji zai zo ko na mace? Manzon Allah namiji zai zo. Sai Allah ya fifita maza ba don kowa ba, sai dan khairu khalqillah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu maza sai muka samu daraja saboda manzon Allah. To ai a mazan ma akwai kabilu kabilu, akwai mutane daban-daban. Sai Allah ya zaɓi Larabawa a yarukan Larabawa ya zaɓe su saboda manzon Allah zai zo Balarabe. A Larabawa kuma akwai kabilu kabilu, sai Allah ya zaɓi Quraysh. A Quraysh kuma sai Allah ya zaɓi dangin Bani Hashim. Ya muka lura da hadisin da manzon Allah ya faɗa cewa inna Allah ikhtara fakhtara al-arab thumma ikhtara minhum Quraishan thumma ikhtara min Quraishan Bani Hashim thumma ikhtarani min Bani Hashim sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya halitta sai ya zaɓi Larabawa, a Larabawa ya zaɓi Quraishawa, a Quraishawa ya zaɓi Bani Hashim, a Bani Hashim ni kuma sai Allah subhanahu wataala ya zaɓe mu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su kuma a Bani Hashim din to wa Allah subhanahu wataala ya zaɓa, Allah ya fifita shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za a roki Allah dan shi Allah ya ba da ruwa, wanda ana cikin tsanani za a roki Allah dan shi Allah ya yaya tsananin da ake ciki. Wanda wurin maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wuri ba ne wanda za mu ji magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu ji kissoshi kawai mu ji mu ce mun ji daɗi shikenan. A'a, mun zo mun ji kuma mu yi koyi da su, domin a kowane lokaci in dai za ka ji abu ba ka koyi da shi ba kusan ba amfani. To malamanmu suna faɗa mana irin ɗabi'o'i kyawawa na manzon Allah, suna faɗa mana irin kyakkyawan mu'amala na manzon Allah da mutane. To don haka ya kamata mu ma mu siffantu da wannan siffa, domin idan ana magana akan kyawun ɗabi'a mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sanda wani balaraban ƙauye ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Anas. Sai wannan balaraban ƙauyen, dama manzon Allah ya sa wani harami, sai ya ja wannan haramin sai da ya matsa wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama as'adul ainain ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi abiyat, to sai jikin manzon Allah yayi ja. Ka san idan wanda yake fari kaman ka taba jini ya fito, ko ya wani abu ya samu jikin sai ya yi ja. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wuyan shi ya jajir. To me manzon Allah zai wannan mutumin?
Sai wannan mutumin ya furta bakinsa ya ce, ya kai Annabi Muhammadu, ka ciyar da ni daga arzikin da Allah ya ciyar da kai. Neman abu yake wurin manzon Allah, amma makon ma ya zukunna ya nema, sai da ya ja rigan shi, sannan wai ya ce ka azurtar da ni daga arzikin da Allah ya baka, domin ka san wannan arzikin na Allah ne, ba na babanka ba ne, ba kuma naka ba. To me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mishi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai murmushi.
Jiki idan wani gaba ya samu ciwo, sai sashin jikin ya ɗau ciwo. Yanzu da za ka yi ɗan kankare a ƙafa, sai ka ji kana ciwon kai. To ai kankaren ba a kai kai shi ba, amma me yasa kake jin ciwon kan? Saboda suna da connection, akwai nexus tsakaninsu. To saboda haka mu ma idan ba mu haɗa kai ba, muna faɗa tsakaninmu, muna ganin tun da an kashe 'yan Shi'a sun fito muzahara, to ai daidai ne, ba mu aka kashe ba. To ai da muka tsaya dariya, me aka yi ma 'yan maulidi? Gashi abin da aka ma 'yan maulidi a Tudun. In kana kuma murna, to ai an wayan nan, to ai sai mu lura abin da aka ma Sheikh Jafar da Sheikh Albani. In kana takama ai da wancan ne, to ga wancan. A fahimta juna da wa'annan fahimtun da wa'ancan fahimtun da sauran fahimtun, kowa ya fahimci juna. Kuma dan an ce a samu haɗin kai, ba dole sai ka ba fahimtar ka ba, ba dole sai na ba fahimta na ba. Ka ɗauka naka logic ɗin na isar da da'awanka, in ɗauka nawa logic ɗin kuma na isar da da'awana. A isar da da'awa ba dole sai ka yi zagi ba, ba dole sai ka aibata wani ba. Don method ɗin da Allah subhanahu wataala ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai bashi ya zo yana kafurta mutane ko yana zagin su ba. Allah ya ce mishi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. In ma za ka yi mujadalan kenan, to wai da wa ake magana? Da waɗanda ba musulmai ba. Wa kaifa bil muslimi, wanda ƴan uwanka ne a musulunci. Al muslimu bil muslimu kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Amma ka zo kana aibata wani, ka san ya furta kalman da ka furta da ka shiga musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka furta. Kana kuma khamsu salawat kuma yana yi, kana furta wannan kalman yana furtawa. Abin da ya bambanta ku ba tushe ba ne, reshe ne. To me zai sa reshe ya sa kuma kana kafurta mutum da asalin tushen, bayan kai ka shaida ya shaida da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To don haka ya kamata mu haɗa kanmu. Idan muka haɗa kanmu, babu wani abin da ya isa ya kawo ƙarshen musulmai ko ya raba kawunan addinin musulunci. Wannan shine kiran da nake a ƙarshe. Sannan kuma ina ƙara kiran mu da mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dogara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda tsanani ya kai tsanani, to mu dogara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala zai yaye mana bakin cikin. Aya ayyuhal mamduhu ya afdalul wara, wa ya ayyuhal mahbubu zal hamdi wal liwa, بسيرك بالذات العلية باسمها وبرسل والبيت الحرام وبالقرى. دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة، وسنا جميعا عن غرور وعن أهوى. على أحمد في كل بدء ومختم صلاة وتسليم مدى الدهر والدنيا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
والسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين.